Wata da zara kyawun haɗi da kara, idan da lura ba a yi kuskure ba. Wata da zara haske baya gushe ba, sauti a rera in an yi ba gaza ba, sirri a ɓoye ba a gane mai faɗi ba, sirrin tunani ba a san da mai sani ba, mugun nufi mai yi bai nasara ba. Wata da zara ba shi ne abin nufi ba, abin kwatance wanda bai sani ba, ƙalubale wanda ba a yi marshiri ba, wanda bai sani ba shi bai faɗi ba, abin gudu ke farwa wanda bai shiri ba, shi so ba a shirya su guguda da gaba. Cikin mutane akwai wanda bai iya ba.
Haba abokina, ka tafi ƙauye ka je ka yi shiru, kai ba za ka nemi mutum ba, kuma idan an neme kawai ka ba ta zuwa.
Allah sarki Umar, aboki na gari kenan. Riƙe hujjar a rashin sanin dalilin baka san me yake faruwa ba. Ba network a ƙauyen wallahi, na neme ka ma ba za ta shigo ba.
Ne maka uzuri, yanzu mai labari kuma ya mutanen ƙauye?
Lafiya lau suke wallahi, sai dai na ga fuskar ka fal farin ciki. Me sirrin Umar?
Rana ce ta kore duhun da ya lulluɓe ni.
Ban gane me kake nufi ba, da Allah yi min yadda zan gane Umar.
Ina nufin yanzu an yanta ni, aure kawai ya rage tsakanina da Amina.
Are you serious, Umar?
I am very serious. Yau ma zan fara zuwa fira, saboda haka idan kana free ka zo mu tafi.
Yanzu Amina duk abin da ya faru a baya duk ta zubar da makamanta kenan, tana ganin ta dawo tana yi yanzu.
Da kenan, amma yanzu automatic na samu daga gare ta. Saboda haka ka daina wani tantama kawai. In dai ka shirya.
Allah sarki ango abokina.
Ko ango go.
Ango wallahi yanzu ai ina ganin ya kamata mu ja mu je gida, daga can sai mu wuce ko?
To shikenan mu je.
Umar iri Allah ya taimaki Umar na.
Wata da zara kyawun haɗi da kara, idan da lura ba a yi kuskure ba.
Gaskiya mota ta yi kyau. Allah ya tsare.
Amin.
Gaskiya Hajiya tana ji da kai. Ta aura maka mota ga kuma Saudat akan hanya.
Ka je ga wata magana. Ta dai siya min mota kuma za ta aura min Saudat ko?
Haka ne. Ka kira ni a waya. Ka ce kana so za mu yi magana da kai, amma ka ce min lalle lalle sai mun haɗu.
Haka ne. Na so Allah mu yi magana tun kwanaki, amma abubuwa ne suka sha min kai. Last time Yahaya ka gabatar min da Sadiya, amma kuma baka min wani bayani akan ta ba.
Komai kamar me fa?
Kamar matsayinta a gurin ka mana.
Budurwata ce wacce nake fatan Allah ya mallaka min ita a matsayin matata.
Matsaloli ba ma matsala ba?
Eh ƙwarai kuwa matsaloli. Dan a halin da ake ciki yanzu, 'ya'yan manya ne suke santa da 'ya'yan sanatoci da kuma celebrities.
Yahaya, kar ka bari wasu su zabura min kai. Ba dai kai ka yarda da san da take maka ba?
Of course, tana so na.
Ba ka da damuwa. Za mu je za mu. Wa alaikum salam. Ah, Musti.
Ma Jamilu, mota aka yi.
Eh wallahi, sabuwar amarya ne.
Allah sanya albarka.
Amin. Amin amin. Yawa. Wannan shi ma dan gobe ne. A kai ina ruwanka da wannan magana? An faɗa na gan shi zubin masu gadi.
Maimuna, ban ji daɗin abin da mummunar kalmar da ta fito daga bakinki ba.
Ki yi haƙuri Nafisa, kawai hali ne yasa zan shiga uwa duniya.
Uwa duniya? Yana nufin kin zaɓi ki fara ƙazantacciyar rayuwar bariki ta zubar da mutunci da ƙima da darajar da Ubangiji ya miki ta ƴa mace? Kin zaɓi ki tozartar da iyayenki da suka sha faɗi tashi da ke tun kafin ki san kanki akan abin da bai kai ya kawo ba? Haba Maimuna.
Nafisa, ki yi haƙuri. Ba zan iya soyayya da kowane namiji ba tun da na rasa Adam.
Za ki iya. Yanzu kina tsakiyar jin zafin rabuwa da shi ne, amma ki bi komai a hankali.
Kar ki ga na yi buris da maganar ki. Ki bar ni na tafi kawai. Zamana a garin nan yana ƙara dishashe farin ciki na ne. Ba zan iya ba.
Maimuna! Maimuna!
Gidan su Nafisa na je. Ta yi min faɗa kuma ta bani shawarwari. Ta gaya min yanzu idan na bijire muku na shiga duniya, to idan ‘yata ce ta yi min haka, yaya zan ji? Na gaya mata zan shiga ruɗani da tashin hankali mara misaltuwa. Ta ce to kuma haka za ku ji. Ta jawo min aya da hadisai, sai na ji jikina gabaki ɗaya ya yi sanyi ya mutu.
Allah sarki.
Dan Allah baba ku yafe min, mama dan Allah ki yafe min.
A'a, ni na yafe miki wallahi. Ita ma wannan yarinya Allah dai ya mata albarka. Kai Nafisa, Allah sa a gama lafiya, ta kyauta.
Amin ya Allah.
To, wannan yarinya Nafisa, ilimin ta ya zama mai amfani, kuma Ubangiji Allah ya shi mata albarka.
Amin.
Allah kuma ya raba ta da mahaifinta lafiya.
Amin ya Allah.
Kuma ke ma duk abin da kika yi mana mun yafe miki.
Shi kenan.
Na gode baba.
Mun yafe miki kuma Allah ya miki albarka.
Amin.
Miki albarka.
Amin ya Allah.
Allah kuma sai a rage a sassauta abin nan.
Insha Allah wannan abu ai ya zama darasi a gare ni.
Baba, dan Allah ka yafe wa Umma. An ce duk macen da mijinta yake fushi da ita, Allah yana fushi da ita.
Ba komai. Larai, na yafe miki.
To.
Tun daga lokacin rayuwarmu har zuwa yau duk abin da ya kai mu na yafe miki har ga Allah. Kuma ni ma idan da abin da na miki wanda ba daidai ba ina roƙon ki ni ma ki yafe miki.
Ni ma na yafe muku duka. Da kai da ita duk na yafe muku.
Alhamdulillah.
Eh.
Allah ya miki albarka kin ji?
Amin ya Allah.
Allah ya baki zuri'a ta gari.
Amin.
Kuma mun ji daɗin wannan shawarar da ya zamanta cewa ga umma ki na ji daɗi. Da kuma ya zamanta cewar ita ma ɗin na roƙe ta ta yafe min ni ma na yafe mata.
Gaskiya.
Allah ya albarka. Kuma ina roƙon Ubangiji wa ta'ala kamar yadda kika kula da mu kika kuma yi tunani har kuma ta baki shawara mutumiyar arziki mutumiyar kirki mai hankali ke ma Ubangiji Allah ya baki zuri'a ta gari ɗayyaba wacce zai zama cewa za su kiyayi ɓacin ranki.
Amin. Amin. Gaskiya.
Amin ya Allah.
Allah ya albarka.
Amin ya Allah.
Larai na gode, na gode, na gode. Allah ya sa ka.
Wata da zara kyawun haɗi da kara, idan da lura ba a yi kuskure ba.
Gaskiya baki da dama. Shikenan, amma kin san dai na gaya miki zan zo da yamma ko?
To shikenan, ni ma a gaida mun kowa da kowa, kuma kar ki manta na gaya miki zan zo da yawa. Haba dai abinci. Ina son ki sosai. Ke ma ki sani. Okay, bye bye. Nabila, Nabila, wane ne taɓa min ke yanzu nan in fita in je in same shi in ɗauki mataki a kansa?
Yaya, kai ne.
Ni kuma? To me nayi?
Yaya, ka rage wannan kalaman da kake yi da antin nan tawa. Kada kalmomin ka su ƙare kafin ta shigo gida, ka rasa me za ka faɗa mata.
Nabila, baki da dama. Ni dai wannan ne, ki kwantar da hankalinki. Kullum cikin nazari ko kuma binciken kalamai masu daɗi da zan dinga ɗebe mata kewa da su nake. Ina fatan ke ma kina yi wa naki saurayin haka ko?
Ni kuma yaya, ai sai ka bani dama sannan zan fara tsayawa da saurayi. In son samu ne ma sai na kammala karatu.
Da kyau, da kyau ƙanwata. Haka nake so, ina fatan Allah ya bada sa'a ki fito mana da first class. Ni kuma za ki ga kyautar da zan miki.
Amin ya Allah.
Ɗauko min ruwa a fresh. Yawwa. Amma ba mai sanyi ba fa.
Wata da zara kyawun haɗi da kara, idan da lura ba a yi kuskure ba.
Salamu alaikum. Hajiya! Hajiya! Ba kowa ne a falon ne?
Umar, me yake faruwa kake ta ƙwalla min wannan kira haka?
Hajiya, daga gidansu Amina nake, kuma ba zan ƙara zuwa gidansu ba.
Wani abu ya faru ne? Eh Umar. Wani abu ya faru ne Umar ka ce ba za ka ƙara zuwa gidansu Amina ba? Ka san ba ka son ta, ka sa ni na je nema maka aurenta?
Hajiya, ba na son ta bane. Wallahi ina son Amina. Amma dai ba zan ƙara zuwa ba.
Aikin kawai. To me ya faru da kake cewa ba za ka ƙara zuwa wajenta ba?
Wani tunani na yi. Domin na ga Amina har yanzu hankalinta ba kaina yake ba.
To me ya faru?
Ina son Amina, Hajiya.
Garin yaya aka yi haka bayan mahaifiyar yarinyar nan ita ta bani umarni in tura ka?
To wallahi da na je ma babanta ta bai san da wannan magana ba kwata-kwata.
Amma bayan da za a yi a ce mahaifiyarta ta san da wannan zancen. Wataƙila wani abu ne a ransa wanda ita bata sani ba. Zan je in ji ko me ke faruwa.
Hajiya, kar ki ji. Ki bar musu izini, na haƙura da ita kawai.
A'a Umar, ba za ka haƙura da ita ba har sai na je na ji meye dalilin haka.
Ni ne wadda mahaifiyata ta zo nema man auren.
Kadalar gaban baki. Neman izini a ina? Ban san magana ba, ba da ni aka yi ba kuma ba da yawuna ba. To billahi lazi in na kuma ganin ka nan zan ci mutuncinka kuma zan doka iyayenka kotu.
Abba, ka yi haƙuri don Allah.
Wuce ka bani gu. Za ka wuce kusa mare ka. In gaske ka turo ubanka ma. Ka turo uwa dan mace. Wacce za ba dan mace aure? Ka sha sha. Eh gare shi dan da ka san zubin burkila haka yi.
Umar, kotu.
Haka gaya min Hajiya. Kuma ga alamun mutumin nan da gaske yake yi.
Amma ba haka muka yi da uwar yarinyar nan ba. Amma fa ita ta kira ni ta ce ka je ku fahimci juna. Amma ya haka zai kasance?
To, da na je mahaifin yarinya ya ce shi kwata-kwata bai san da wannan magana ba.
Ban yadda ba. Domin ba yadda za a yi mahaifiyar yarinyar nan ta yi haka. Za ta sanar da shi. Wataƙila wani abu ne a ransa wanda ita bata sani ba. Shikenan. Amma zan je in ji me ke faruwa.
Ai Hajiya, ba ma sai kin je ba. Ni na haƙura da yasu kawai. Domin ba zai yiwu a ce a ta sanadiyya ta a kai ki kotu ba. Na haƙura da ita.
A'a Umar, kar ka haƙura. Har sai na je na ji me ke faruwa dangane da wannan magana.
Na ji daɗin yadda kika ɗau shawara ta, Maimuna. Na so haka kika ɗauka tun farko, amma so ya rufe miki idanu da hankali.
To ai yanzu kin buɗe min idanu tare da hankalina. Kin ga yanzu gabaki ɗaya haske ya baibaye ni.
To, alhamdulillahi, na ji daɗi yadda kika gane kika kuma dawo tafarkin daidai. Allah ya ɗora mu cikin tafarki madaidaici don alfarma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Su mama sun ce na je har gida ne miki godiya ta musamman, sai kuma gashi kin zo.
La babu komai, ai ni da ke mun zama ɗaya, Maimuna. Yaushe za su dawo daga bicin?
Gobe insha Allah suka ce za su dawo.
To Allah ya dawo da su lafiya.
Amin ya Allah.
To Maimuna, yaushe kuma Zaran take sa ran bayyanar watan nata kuma?
Duk lokacin da watan Zaran nan ya bayyana, bai yi laifi ba. Amma kuma Zara tana jin kunyar haɗa ido da shi.
Magana ta gaskiya Nafisa, ina son gaya miki cewa duk irin munin maganganun da ta gaya min da duk irin wulaƙancin da ta yi min, ni mai iya afuwa ne a gare ta.
Aminu, ina godiya a madadinta. Allah ya sa silar haka ya zamo sanadiyar fahimtar juna a tsakaninku.
To na gode Nafisa, a bisa ƙoƙarin da kika yi kika haska mata hanya ta gane gaskiya a lokacin da taimakuwa.
Babu komai, ina zuwa. Na ga kamar sauri kake yi.
A ni saurin da nake dama ai wajen ki zan zo.
Sabida me?
In zo gurin ki ki taimaka min. Kin san da nake wa Maimuna gaskiya na dan shiga wani irin yanayin damuwa saboda hankalina yana mugun tashi, tashin ma da ko jirgin sama.
To yanzu Malam Aminu, da ka ji wannan labarin fa?
Eh, tafiyar da rayuwata take a cikin gargada da kwazazzabai na rashin tabbacin makoma.
Yanzu komai ya
A baya fa kenan da rayuwata take cikin wannan abin da na faɗa miki yanzu, amma yanzu jina nake kamar a titin London.
Wata da Zara kyawun haɗi da kara, idan da lura ba a yi kuskure ba.
Wallahi ban san haka ya aikata ba. Kuma da malam ya shigo, bai mun zancen wannan yaron ba. Kawai ni dai na ga damuwa a fuskarsa.
Duk zuwan da nake yi ba na samun shi. Zuwa na na ƙarshe muka yanke akan cewa za ki gaya mishi, za ki sanar da shi, sannan ki tuntuɓi yarinyar. Amma hakan bai samu ba, sai dai ya ci wa yaron mutunci.
Na sanar da shi. Ita ma yarinyar na zaunar da ita, ta nuna min ita karatu take so. To amma sai na yi ƙoƙarin shawo kanta.
Idan karatu ne, ai za ta yi a gidan mijinta. Ni ma kaina zan sa shi ya sa ta ta ƙarasa karatu a gidan mijinta.
Da na yi wa malam zancen, shi ma sai ya goyi bayan ta ci gaba da karatu. Ni kuma Hajiya, akwai abin da ya sa na fi so ta yi auren nan. Kullum zaman yarinyar nan a gidan nan a cikin fargaba nake.
To, Hajiya kin san dai aure dai na iyaye maza ne. Tun da mahaifin yarinyar nan ya bujuro da haka, mu dai kawai za mu yi haƙuri.
Kamar ya Hajiya?
Yaron ya yi haƙuri mana.
A'a Hajiya, maganan nan tana nan yadda take. Ita kuma waccan matsalar zan yi ƙoƙarin kawo ƙarshenta. Abin da ba ku sani ba fa, ba fa malam ne ya haifi yarinyar nan ba. Na gano dalilin abin da ya sa malam duk wanda ya zo gurinta sai ya yi ƙoƙarin korarsa. Amma insha Allahu zan kawo ƙarshen wannan matsalar. Insha Allahu sai na kawo ƙarshen wannan turka-turkar.
Wani farin ciki da nishaɗi nake ji idan ina tare da ke, mara misaltuwa Saudat.
Komai namu iri ɗaya ne. Ina son ka.
Ni ma ina son ki Saudat.
Godiya mara misaltuwa Yarima na.
Ina so na miki wata tambaya. Allah ya sa kuma zan samu amsar su daidai a wurin ki.
Ya zama wajibi a gare ni na yi fiye da ƙoƙarina don nemo maka amsarka.
Ina son ki Saudat, so kuma sosai. Wanda ina ji babu wani abu da ya isa ya raba ni da ke.
Zan fi kowa son haka kuma zan fi kowa samun farin ciki. Na gode.
Wuri ku yayan mu wani irin mutum ne? Mutum ne mai sauƙi ko kuma yana da fushi? Idan aka masa abu yana iya yafewa ko kuma ba shi da haƙuri?
Eh, gaskiya yaya yana da saurin fushi kuma abu kaɗan yake sa shi fushi.
Ki ɗauka na masa wani laifi. Ya matsayin wannan rayuwar tamu za ta kasance da muke ƙoƙarin shirya ta kuma mu shimfiɗa mu bararraje take?
Gashi nan yana kira na. Dama kiran da yake min kenan. Na'am yaya. Oh, ka kusan ƙarasowa? To, sai ka zo.
Allah sa da ya kusa ƙarasowa ɗin.
Eh, wai ya kusa ƙarasowa yana gab da gate.
Ni dai fata na Allah sa ma idan ya zo ya ce yana gani na ya ce ba inda zan je sai an ɗaura mana wannan aure.
To, zan fi kowa farin ciki.
Wata da zara kyawun haɗi da kara, idan da lura ba a yi kuskure ba.
Lafiya? Kin san an ce haka.
Yanzu nan damun zan je gidan ku miki wani tsegumi.
Ko dai baban gandu ne ya kawo magana auren nan kusa?
Ko ɗaya ba shi ba ne ba. Yanzu nan Jamilu ya bar nan gida. Yanzu nan. Domin ya zo ya tabbatar min da cewa sharrin da aka yi babansa, ƙazafi aka yi masa, shi ne baƙin cikin abin da aka yi wa baban shi ya sa baban shi ya bar garin tun Jamil na ɗan yaro.
Da gaske Altine?
Ƙwarai kuwa, domin Jamilu ya ce zai je ma ya tabbatar miki da haka.
Ki manta da wannan magana, ki ma ajiye dukkan kowace irin magana, wace magana ce ya gaya miki?
Amma dai Amina ya gaya min wata magana. Ya ce in gaya miki, amma ba zan iya gaya miki ba gaskiya.
Altine, me yasa zaki ɓoye min? A tunanina tun da muka taso daga yarintarmu, duk abin da yake damun junanmu mukan iya gaya wa juna. Kai Allah ma ya kiyaye ko kanmu muka ba wani za mu iya gaya wa juna domin mu nema kanmu mafita. Wace magana ce gaya miki wanda har kike tunanin zaki iya ɓoye min wannan sirrin? Don Allah ki gaya min ko menene?
Amina, Jamilu ya gaya min cewa ya samu mata aure. Nan ba da jimawa ba za su yi aure.
Wata da zara kyawun haɗi da kara, idan da lura ba a yi kuskure ba. Wata da zara haske baya gushe ba, sauti a rera in an yi ba gaza ba, sirri a ɓoye ba a gane mai faɗi ba, sirrin tunani ba a san da mai sani ba, mugun nufi mai bai yi nasara ba. Wata da zara ba shi ne abin nufi ba, abin kwatance wanda bai sani ba, ƙalubale wanda ba a yi marshiri ba, wanda bai sani ba shi bai faɗi ba, abin gudu ke farwa wanda bai shiri ba, shi so ba a shirya su guguda da gaba. Cikin mutane akwai wanda bai iya ba.